Allah ya mana jagora. Kuma akwai wani abin baƙin ciki wanda nake gani ya kamata na faɗa a nan. Malam Idris Abdulaziz, abubuwan da ake masa na walakanci zalunci ne wanda bai kamata ba. Kuma mu mun san cewa wannan malami mutum ne wanda ya damu da al'ummarsa, mutum ne wanda kullum yake tsaye yana ganin wani hali al'umma take ciki. Sa'in da aka ƙare zaɓe muka ga halin da zaɓe ya yi, shine na farko da na kira na yi masa godiya. Na ce a cikin maluma kana cikin waɗanda suka damu da al'ummanka, kake tsayawa akan gaskiya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake yi a wannan zalunci ne, babu adalci a ciki, kuma muna fatan waɗanda ya kamata su ɗauki matakai za su ɗauka waɗannan matakan saboda su tabbatar da cewa sun ba shi hakkinsa, sun kare mishi hakkinsa. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne a ce manyan maluma waɗanda suke kira zuwa ga Allah da manzonsa an sa su a gaba. Wannan ba shi da kyau, kuma muna fatan matakai insha Allah. Da ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da kowa da alheri. Allah kuma ya kare mu ya ba mu nasara. Na gode.